Tantiranci ko karuwanci, littafi na 24, sannan kuma littafi na ƙarshe insha Allahu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu zuwa tashi alƙiyama. Littafin tantiranci ko karuwanci, littafi na 24. A littafin da ya gabata, littafi na 23, mun dakata ne daidai inda daidai nan yayi fakin ɗin motar tasa a gidan nasu. Sai ko ga wayarsa ta ɗauki ƙara. Suka kalli wayar shi da Rahaman, babu suna. Yana ɗaga wayar ya ji muryar wata budurwa tana cewa, "Suna na Balkisu, na ganka a wajen ɗaukar amarya Hajara, don Allah ina son ka zama abokina." Abdul ya kalli Rahama yana cewa, "Ban ji me kika ce ba." Ya faɗi hakan ne da kara ma Rahama wayar a kunninta. Nan ko budurwar mai suna Balkisu ta ƙara maimaita kalaman nata. Gaban Rahama ya tsinke ya faɗi. Nan take ta shiga tashin hankali. Tashin hankali ya bayyana ƙarara akan fuskarta. Cikin sanyi ta ce da ita, "To ki haƙuri, mijina baya abota da mata, da fatan dai kin fahimce ni." A littafin da ya gabata ma saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bilkisu na jin muryar Rahama jikinta ya yi sanyi, haka kunya ta kama ta. Abdul ya maimaita ya maida wayarsa a kunnensa ya ce, "Ki haƙuri kin ji Barkisu, bana abota da mata, dan ƙawata ɗaya ce matata." Barkisu na jin hakan ta kashe wayar. Daidai na Rahaman ta fita daga motar. Abdul ya murmushi dan ganin yana kiranta ta ƙi ta kula shi. A can bedroom ya cin mata tana ta kwantar da Abba. Fuskar nan ta yi kicin kicin da ita, alamar ranta ya ɓaci. Ya ce, "Aha, mara jin tsoron kishiya ce take fushi da mijinta haka, dan kawai dai budurwa ma ta kira shi ta ce tana son abota da shi." Rahama ta kalle shi da sauri ta ɗauke fushin da ke kan fuskarta ta ce, za ta yi magana ya saurin kaɗai ta wajen ci gaba da cewa, "Kar ki gaya min ƙarya fa, ni na san har ƙarshen rayuwarki ba za ki taɓa iya ɓoye kishinki a kaina ba, ko da ko za ki hakan na ɗan wani lokaci ne." Ya kai ƙarshen zancen nasu da jawo ta jikinsa ya ci gaba da cewa, A ra'ayina na kaina ba zan yi miki kishiya ba my baby, dan ba kya jin da kyau da ita, don haka saka min fuskar nakin ji daɗi, fushinki yana damun zuciyata. Ƙara rungumo shi Rahama ta ce, "Na bar cikina, na bar cika baki my dear. A yanzu na gane ko da bana jin tsoron kishiya, kishinka wannan halitta ne a cikin jinin jikina." Yayi murmushi da cewa a ransa soyayya tana da daɗi. Amir ko ya san wannan kam dama hanya buɗe take, ya dai ji daɗin amaryar tasa, amma Umma Kati kan kacce a gunsa. Haka yasa suka har asuba suka yi abubuwan can. Asuban yana yi suka haƙura suka rabu da junansu. Ya tashi ya je ya tashi Umma Kati ita ma don ta yi sallah. Bugun ƙofar tasa ce ta sa ta tashi, tana jan tsaki haka ta tashi ta je ta buɗe ƙofar. Yana ganin ta ya rungumo ta, yana gaya mata kalamai masu daɗi, wai yayi missing ɗinta. Ita dai shiru ta mai, a haka dai ya bar ta ya je masallaci. Ita ko ta shiga tunani, gaskiya mijin nata na santa, dan ta hango ƙaunar ta ta ƙwari idansa yanzu. Ta shiga dala ta yo alwala ta yo sallah sosai fa. Umma Katin ta danne zuciyarta ta dinga musu abun kari har ma na tsawon kwana 7. A hakan ta gane Amir din baya wani ji da amaryar tasa sosai, dan irin wannan dokin ko kaɗan bai nuna mata ba. Hajara ko tsaf ta fahimci Amir yana ƙaunar Umma Kati sosai, ta yi alƙawarin sai ta datse wannan ƙauna da ke mata. Hankalin Umma Kati ya ɗan kwanta ganin Hajara ba wata kishiyar a yi shi ai kishi da ita bace, don Umma Katin ta fi Hajaran kyau da tsari na halitta. Bata san ma abun ba daga nan yake ba. A lura irin ta Hajara ta gane Umma Kati ba ta da tsafta sosai, irin dai kadaran ɗin nan ne, kadaran kadahan ɗin nan kawai. Sannan bata cika ba ma Amir din ma kulawa sosai ba, irin ta mai da kanta dai baiwa, irin ta mai da baiwa kanta baiwa a gare shi nan ba ta yi san ma ita kan ba ta haka. Da ke girkin nasu a haɗe yake, hakan ya sa Hajara gane wa Umma Kati bata ma wani iya girki sosai ba. Hajara ta gane ta lura ma da wannan abubuwan sai ta mai da kanta mai tsafta fiye da Umma Katin. Dama ta ɗan yi girkin ta dan ta fi Umma Kati, sai ta ƙara lura ma sosai wajen son ta lura sosai dai da abubuwan da bata iya ba a gidan. Daga ƙarshe sai ta maida ma Amir kamar wani sarki, kan ya ce yi kaza Hajara ta yi, ko kaɗan ba za ka taɓa haɗa biyayyar Hajara da take ma Amir da wacce Ummaka take masa ba. A yanzu Hajara ta shigo ba Amir sosai da salanta. Duk ran girkin Hajara sai Amir ya zage ya ci abinci sarran shi. Ranar girkin Ummakati kuma sai kaga ya ci kaɗan.
Ya yarda yanzu ya san daɗi, ashe a baya kawai da yana iya cin abincin Ummakatin ne, amma ba wai dan daɗi ba. Haka duk ran girkin Hajara ma sai ya dawo gida da kuma ma baya fita ofis da wuri dama. Alama dai tana nuna ma Ummakati Amir fa yana yin Hajara sosai, kuma ma idan tafiya ta yi tafiya hakan za iya zama matsala a gidan. Tun da dai ta yi mishi magana, ita ma ya dinga dawo mata gida akan lokaci, ya dinga dawo mata gida akan lokaci. Bai kamata a ce yana dawowa lokacin wancan akan lokaci nata kuma ba zai dawo akan lokaci ba. Sannan ta yi mai magana kan ita ma fa ya dinga cin abincinta da yawa kamar yadda yake cin na Hajara, amma baya cin nata da yawa. To anan kan bai ji ta ba, dan ma yanda ya saba ci kaɗan haka ma ya ci gaba da cin abincin shi. A yanzu jin daɗin Amir ɗaya ne wanda ma yake samu a gun Ummakati, shine tafi Hajara ƙwarewa a harka ta kwanciya, sannan tafi Hajara daɗi, tafi Hajara zama sweet. Sam babu daɗi, babu ma haɗi tsakankanin Hajara ma da Ummakati, domin Ummakati sam tafi Hajara ba ma haɗi, saboda babu daɗi ita a in yana tare da ita, amma inda Ummakati yake tare, wayyo Allah, daɗi yake ji. Wannan yasa yake daurewa yake ba mu kowace haƙinta cikin su. Ya sani dai dole hankalinsa ya fi karkata gun Hajara a yanzu, tunda ya gane ita Ummakati bata fi Hajara iya girki da abubuwa da dama ba, iya girki kuma ta fita. To wannan dalilin yasa shi kuma ba zai iya zama yana kallo abubuwa da yawa ba babu ita ba. To amma har a zuciyarsa shi dai ya fi ƙaunar Ummakati akan Hajara, dan yana ganin Hajara a matsayin watsatsiyar mace, tunda dai a harkar bariki masu kaɗo. Haka kawai ya ji Ummakatin ta fi kwanta masa a rai fiye ma da Hajaran. Amma duk da haka shi dai ba zai iya da zuciyarsa ba, ya san dole ta fi karkata gun wacce ta fi kyautata masa a cikin su. Yanzu ya gane abubuwa da dama, ya gane wani abu ba ka gane shi sai kana da mata guda biyu. Banda haka shi har a zuciyarsa bai taɓa ganin ƙazantar Ummakati ba sai yau, sai yanzu da ya ga tsaftar Hajara. Sannan ma bai taɓa lura Ummakati bata iya girki ba sanda ma ya ci girkin Hajara. Ya yarda mata biyu suna da amfani a gun ɗa namiji sosai matuƙa. Duk da wannan hankalin Hajara ya ƙi kwanciya, ita fa burinta ta zama sarauniyar mata a gidan mijinta, ta zama ita ce mai faɗa a ji a gidan mijinta. Sannan ba ta jin daɗin ganin ƙaunar da Amir ke ma Ummakatin, ta fi so ta ga ya tsane ta, ya ɗaukaka darajar ta fiye da ta Ummakatin. Tana so ta ga yana kyautata ma Ummakatin kamar me, tana son ta ga yana kyarar Ummakatin kamar me, sannan ya daina ƙaunar ‘'yarta. San ma ba ta jin daɗin yadda yake ba ma kowa haƙƙinta a cikinsu. Burinta kawai dai ya dinga ji da ita, ta zama tauraruwarsa, ya mamanta da wata wai Ummakati a cikin gidan. Hakan ya sa watan ta biyu a gidan ta samu nasarar fita unguwa, ta je wajen wani malamin ta ya bata maganin mata masu zafi, sannan ta ce da shi aikin zai mata wanda zai sa Amir ya daina ganin kyawun fuskar Ummakati. Sa'ilin nan kuma ya ji baya son ganin ta kusa da shi, wato ya dinga kyararta da hantararta kamar karya. Sannan ta lura Amir ɗin yana matuƙar son mami, tana so a cire soyayyar da yake ma mamin ta juye ta koma ƙiyayya. Malamin nata ya tabbatar mata duk abin da take so zai mata, matsalar dai ita ce kuɗi. Dama Hajara ta san zai buƙaci kuɗin, don haka da su ta tafi. Nan ya mata haɗe-haɗe wanda za ta ba ma Amir ɗin ya ci abinci, da wanda za ta ba ma mami ita ma ta ci abinci. Sai na Ummakati ita ba sai ma an ba ta ta ci ba, ya ce kawai dai zai mata aiki ne. Burin Hajara ya cika. Burin Hajara ya cika, dan a yanzu Amir ko kaɗan baya son ganin fuskar Ummakati. Haka yanzu ya daina ƙaunar mami kwata-kwata, tana ganin sa za ta je wajensa sai ka ga ma ya hau zare mata ido da faɗace-faɗace. Abun ya fara damun Ummakati da ta yi tunani a haka kishiyar take irin bata wani ma ga tashin hankali da take nunawa tana gani ba. Ashe tashin hankali yana nan a gaba zai zo wata rana. Gashi ko yanzu ta fara fuskantar sa. Amir ya daina shiga ɗakin ta kwata-kwata, tsakaninsa da ita ajiye mata kuɗi ko za ta yi wasu buƙatun rayuwa. Ya tattare hankalinsa ga baki ɗaya ya maida kan Hajara. Ummakati ba ta jin dariyarsa sai a sashen Hajara. Gashi kusan kullum sai ya dawo da rana don yin harkan Hajara, wato yin abin can ɗin. Sai ya dawo ka ji shi kawai yana faɗa da abincin gado. Kwata-kwata fa ya fita daga harkar Ummakati da ‘'yarta kwata-kwata, ba ta fuskantar kyara da wulaƙancin sai idan suna breakfast da dinner. A nan zai ta harharar Ummakatin, san ma baya son ya fiye ganinta. Gashi.
Su ta wasa da dariya shi da Hajara. Mami na fara yin kuka irin na yara zai daka ma Umma Katin tsawa ce ta tashi ta bar wajen nan, baya son hayaniya. Ganin hakan sai Umma Kati ta daina zuwa a ci abincin tare da ita, sannan ta ma daina girkin da su. Sai dai ta dafa ita da 'yarta su ci su ƙoshi. Haka zaka ganta kullum cikin kuka, babu dare babu rana, ta zama bata da aikin yi sai kuka. Matsalar tasu ɗaya ce, Umma Kati da Amir suna wasa da ibada. Idan suka shiga matsala ba sa mai da hankalin su wajen yin addu'a. Wannan yasa asirin Hajara saurin yin ram da su. Daina yin girki da Umma Kati ta yi ba ƙaramin daɗi ya ma Hajara ba. Shi Amir dama ba san ganin ta yake ba. Ita ko Hajara ƙara zage damtse ta yi wajen nuna masa ita ce madubin dubawarsa. Umma Kati bata faɗi matsalar ta ga kowa ba sai tafiya ta yi tafiya da ta ga dai babu yadda za ta yi saɓanin Rahama da abu na samunta za ta ɗauka. Haƙurinta na ɗan wani lokaci ne, za ta fito ta faɗa ma wanda ya dace ta faɗa ma domin ta samu natsuwa. Yanzu haka ma sanda Amir ya manta da wata ma wai shirgi wai ita Umma Kati a gidansa. Sannan Umma Katin ta tare Rahama da zancen tana kuka kamar ranta zai fita. Rahama ta bata shawaran ta tafi Jos na ɗan wani lokaci, ta bar shi da Hajaran, duk daren daɗewa dole a ya dawo ya neme ta. Sannan ta gane zancen Umma Katin tsaf, ta gano duk da sakacinta, dan inda ta iya girki kuma ta fi Hajara tsafta, dole wasu al'amuran ma su rage mata. Don haka a yanzu idan ta je Jos ba zama za ta yi ba, dole ta dinga koyon girki a gun waɗanda ma take da tabbacin sun iya girki. Sannan dole ta yi yaƙi da zuciyarta wajen daina yin ƙiwiya, dole ta zama mai cikakkiyar tsafta. Sannan za ta gaya mata mamanta ta sa a yi mata rubutun Suratul Yusuf da Maryam a wanke a bata ta sha. Umma Kati ta yarda da shawarar Rahama kuma ta shirya ɗaura al'amura, ta shirya ɗaura ɗamarar tsafta da kuma iya girki. Ta shirya za ta zauna ta natsu ta kama yin abubuwa yadda suka dace. Za ta koyi duk abin da bata iya ba domin tanadar ma rayuwar gidan aurenta. Bayan ta dawo, haɗa kayanta ta yi tsaf cikin ta kira Amir ɗin a waya, ta kira shi akalla ba a ƙasar ba ya kai sau 5. A nan shida ne tukunna ya samu ya ɗaga. Ta ja numfashi ta ce mai za ta je Jos ne duba jikin mamanta. Ya ce mata sai ta dawo. Akwai kuɗi dai a wajen Hajara, ta zai ta karɓa idan ma tana da buƙata. Ta ce mai bata buƙata, ta kashe wayarta. Dama ta yi ma direban su magana kan zai kai ta Jos ɗin. Don haka ma yana dawowa daga gaya ma Yana dawowa daga gaisar da iyayensa suka wuce Jos. Sun sauka garin Jos lafiya. Umma Kati bata ɓoye ma mamanta komai ba, ta gaya mata. Nan maman na ta ce mata ta tashi su je wajen wani malami, aikinsa kamar yankan wuka ne, nan zai janyo mata hankalin Amir din. Umma ta ce mata ita har ta koma ga Allah ba za ta taba bin malami ko boka ba. Don haka ma kawai maman nata ma ta bar zancen ma zuwa wajen wani malami. Da ke Rama ta kira mamanta ta gaya mata komai da yake faruwa da Umma Katin. Hakan yasa maman nata ma ta ja Ummakatin a jikinta, tana koya mata girki da wasu abubuwan jawo hankalin mai gida. Sam Ummakatin bata damu da sallah akan lokaci ba, bare ma a zo wani batun nafila. Maman Rahama ta lura da ita sosai, hakan yasa take mata wa'azi kan yin sallah akan lokaci. Ta ce mata duk matar da take sallah akan lokaci wallahi ta fi ƙarfin kishiyarta. Aiko Umma Kati ta canza yanzu, lokacin sallah na yi take tashi ta yi sallah. Sannan ba laifi ta iya girki sosai fiye da yadda Hajaran ta iya. Batu na tsafta ko yanzu Umma Kati ji take ma ba wanda ya fi ta tsafta. Kimanin wata 8 kenan rabon Umma Kati da Amir tunda Umma Katin ta bar Kaduna. Amir ya fara fuskantar matsala daga wajen Hajara. Ashe duk abin da take mai na ganin ma idan Umma Kati na nan ne, yanzu da bata nan ma komai yayi sanyi, tsaftar ta ta ragu, iya girkin ta ya ragu, haka wani ji da shi da take yi ma duk ta bi ta rage. Sannan ya lura tana fita ba tare ma da saninsa ba. Lokacin da ya gane hakan, tunaninsa ya yi iskanci da maza take zuwa ta yi. Nan zargin ta yi ram da zuciyarsa, tun da dama ya san halinta ba wai baƙuwarsa ba ce. Nan kishi ya fara ɗawainiya da zuciyarsa. Sam Amir ba shi da natsuwa yanzu, gashi tun da Umma ta dawo yin sallah akan lokaci take ta jifansa da addu'a akan Allah ya karkato mata da hankalinsa. Idan ko haka ne, ai dole ne ma ya tsinci kansa cikin kewarta. Shi ya sa ma ya rasa ma mai ke damunsa, duk jikinsa ya biya bashi kamar ma akwai wani abun da ke shirin faruwa da rayuwarsa. Shi fa yanzu ya rasa ma ya aka yi aure Hajaran, ya rasa ma me yasa Umma Kati ta tafi Jos. Lokacin da yake gaya ma Abdul matsalarsa, Abdul din ba shi shawara ya kan ya riƙe ibadarsa sosai, sannan ya rage yin bacci, ma'ana ya dinga tashi sallar dare yana mai gaya ma Allah bukatunsa.
Aiko Amir ya ɗauki shawarar Abdul ɗin tun da ya fara sallan dare, Hajara ta fara fita daga ransa. Haka kewar Umma Kati ta dami zuciyarsa. Ganin ma ba zai iya ba aka ya cire kunya ya Jos. Haƙuri sosai ya dinga ba ma maman Umma Kati kafin nan ta yadda ya gana da Umma Katin. Sanda ya zubar ma da Umma Katin hawaye sannan ta yadda ta saurare shi. Ya fi sati a garin Jos yana bibiyar ta da lallashi ta yi haƙuri ta bi shi ta koma ɗakinta. Umma Katin na son Amir sosai, hakan yasa tausayinsa kama zuciyarta. Ta yarda za ta bi shi amma da sharaɗin zai raba musu gida ita da Hajara. Ya ce dama ai an kusa ma gama ginin da yake yi jikin gidan Abdul ɗin wanda suke cikin yanzu. Hakan ya ma Umma Kati daɗi sosai, dama tsakanin miji da mata kun sani sai Allah. Komai dai ya dawo kamar ba a yi ba, dan yanzu Umma Kati ta share ma Amir tantamarsa a kanta. Ya gane yanzu tana da tsafta sosai kuma ma ta iya girki ba kaɗan ba. Dama ya san ba babu mai iya ma ɗan adam sai Allah, sannan kuma ya sani babu mai iyawa da shi sai ita. Yanzu fa Umma Kati ta dawo da ƙaunar da Amir ɗin yake mata a da. Hankalin Hajara ya tashi matuƙa, ta ƙara komawa wajen malaminta ya yi mata haɗe-haɗe. Yanzu dai ya bata wani magani ne ya ce ta ba Umma Kati ta ci abinci da ‘'yarta. Idan mata ya hakan Umma Kati da Amir ɗin har abada, dan ma zai mata saki uku, sannan ko zai rayu ne da ‘'yarta. Ko da ko zai rayu ne da ‘'yarta har abada ba zai taɓa ƙaunar ‘'yar ba. Sai dai kash kan Hajara ta dawo daga wajen malamin nata an kwashe kayan Umma Kati tsaf an kai sabon gidan da Amir ɗin ya gina, wato gidan da yake kusa da jikin nasu na su Rahama. Hajara na dawowa Umma Kati ta je ta yi mata sallama kan yau dai Amir ya raba musu gida. Hajara ta waro ido ta ce, anti, ban gane me kike son ki ce mini ba. Ta ce dama na ce ma Amir zai raba mana gida kuma daren daɗewa na faɗa masa zai raba mana gida. Shine yanzu da aka gama wani ginin nasa a can kusa da gidan Abdul muka shirya ni zan koma can. To dama yau zan koma, tun ɗazun ma aka kwashe kayana. Dama zaman jiran dawar ki kawai nake yi ne miki sallama. Hajara na jin haka tace kutumar bura uba, aiko ba zai yiwu ba, wallahi ba zai taɓa sabuwa a raba mana gida ba. Yanda zan zauna a nan ke ma haka zaki zauna a nan. Umma ka ta mata kallon banza ta nuna ta da yatsa ta ce ke ki shiga taitayinki, dan kin ga ina barin ki ba shi zai sa ki dinga min abun da kika dama ba fa. Idan ma kin isa cikin uwarki da ubanki ma, idan kin isa an haifo ki cikin uwarki da ubanki, dan Allah ki hana ni tarewa a wancan gidan. Ni kuma na yi miki alƙawarin zan bar miki Amir kenan har ƙarshen rayuwa. Hajar ta ce haka kika ce? To bara bara ya zo ki ga ikon Allah. Aikan Umma ta rufe baki sai ga Amir din ya shigo da wani ƙarfin gwiwa. Hajar ta ce Amir, wallahi sai dai mu tare tare, ba zai taɓa yiwuwa ka bar ni a nan ka kai Umma ta sabon gida ba. Hajara bata san yanzu haushinta Amir din yake ji ba, don haka cikin tsawa ya ce mata bata isa ba, ta yi kaɗan. Yaushe ma ta zo? Ballantana har da za ta kafa masa sharaɗi ko wani doka. Za ta kawo masa wargi wallahi ya faffalle ta da mare a wurin. Mai Umma Kati za ta yi in banda dariya. Ta tofa ma Hajaran yawo ta fice wata daga gidan. Nan faɗa ya shiga tsakankanin Amir da Hajara, har Amir ɗin ya mata saki ɗaya. Wannan rana bata ma Hajar daɗi ba, haka dai ta bi kayanta ta tafi gidansu. Amir ya kulle gidansa, dama a can sabon gidan Umma Kati masu mata gyara da Rahama da Abida da Ummi kanwar Amir ne, wato 'ya'ya ya ga Mama Saude, su ne suke shirya mata gidan nata. Ba su suka gama komai ba sai kusan 7 na dare. Dama Rahama tana aikin tana leƙawa don haɗa ma Abdul ɗin abin da zai ci. Haka dai haka dai har ta gama komai. Don haka ma yanzu tana dawowa wanka ta yi, ta ma ɗanta Abdul ɗin wanka ya dawo ya gan shi tsaf. Ta ma wa ɗanta wanka nan Abdul ɗin ya dawo ya gan shi tsaf. Komai ya canza, rayuwarsu ta canza, ta yi daɗi babu daɗi dai ana tafiya babu tashin hankali sosai yanzu. Hajara dai Amir dai ya sai mata mota ta zo. Hajara dai Amir ya sa mota ta zo tsohon gidan nasu ta kwashe kayanta, ya aika mata da shi da cikon sakinta, don dama shi bai san ma ya aka yi ma ya aure ta ba. Abdul ko shiru kake ji shi da Rahama, don yanzu haka ma ɗauke take da wani sabon cikinsa don tana yayi Abba ta samu ciki. Momi da ita ta ɗauki Abban ta ce idan cikin Rahaman yayi kwari aka kawo mata Litin Rahima tunda ita ta yi wayo sosai. Aiko cikin na yin kwari suka Amso ta. Haka Umma Katin ita ma tana dawowa sabon gidan ta sake samun ciki, sai dai wannan karan Rahama ta riga ta samun cikin. Wata rana Mama Saude ta fita za ta je wajen wani malami don ya raba auren baban Amir da amaryarsa, mota ta bi ta kanta ta karya mata kafa. San ma bata ma wani wuce minti 30 ba sai ta ce gagarin kunnan rai ya halinsa. Abdul ya ji mutuwarta sosai a ransa, nan da ya ji mata. Ya je mata sallah raka'a biyu da yin furucin ya yafe mata komai da ya yi masa, komai da ta yi masa a rayuwa shi ya yafe mata. Amir ya yi kuka, haka ma Hajiya. Wata 3 da rasuwar Rahama ta haihu. Wata 3 da rasuwar Rahama ta haihu, ta samu yarinya mace mai kama da ita sak. Nan aka saka mata suna Zainab, suna kiranta da Anti Zainab. Wata 2 da haihuwa Rahama, Umma Katima ta haihu, ta ƙara samun mace, aka saka mata sunan Hajiya Kaka. Dan sunan Mama Saude dama za a saka mata, sai mijin Hajiya Kaka ya ce a'a, a dai saka Hajiya Kaka. Wai a tunaninsa kar yarinyar ta yo bakin halin Mama Saude. Amir murmushi kawai yayi dan ya gane manufarsa, amma ya sa a ransa gaba ɗaya idan Umma Katin ta ƙara haihuwa sunan Mama Saude zai sa, dan an ce uwa uwa ce ko da yaya take. Daɗin Abdul ya ƙara aure kamar yadda yake da niyya, don son haihuwa ce ya sa shi auren, sai dai tun da ya auro matar bata samu cikin ba, ashe ma bata haihuwa. Momi dai dama bata kula sa ba, dan ita bata damu da wani kishi ba. Hakan ya sa hankalinsa ya ƙara karkata a kanta, wato dai momin ita ce ma tauraruwarsa ko. Wani ana kiransa da Aliyu shine ya fito auren Abida ƙanwar Abdul, mutumin kirki, an yi auren da shi an kai ta gidanta lafiya, sai mu ce dai Allah ya ba da zaman lafiya. Zumunci tsakanin Umma Kati da Rahama abun ba a cewa kuma, idan sun riƙe junansu da amana matuƙa, san ma ba sa ɗaura rayuwarsu kan munafurci ko kuwa hasada. Umma Kati ta yarda jarabawar Amir karuwa take yi, hakan yasa ta saka ma zuciyarta salama, ta fara roƙon Allah ya fito mata da abokiyar zama ta gari wacce ma Amir din ma zai gani ya aura, amma ya raba musu gida, ita ba za ta zauna da ita gida ɗaya ba. Aiko ya samu wata wai ita Nazira, yarinya mai hankali da natsuwa, bai ɓoye ma Umma Kati bai ce zai yi aure dan ta dinga samun sauƙi na wasu al'amura, saboda ga yara gashi kuma har da rana ma shi abun yake baya sauƙaƙawa. To, wannan kenan. Ta ɓangaren garin Jos kuma da ƙyar aka samu wani malami ya iya karya asirin da ke ɗawainiya da 'yan uwan Rahama. A yanzu duk sun samu mazajen aure, babu kamar mamijin Rahama a mazajen nasu, wato Abdul. Umma Kati yaranta 5 yanzu, mata 4 maza 2. Rahama ko yaranta 8, maza 6 mata 2. Dan ita tana yayewa take ƙara samun wani ciki saboda dama gaba ɗaya. Umma Kati ko tana ɗan samun hutu dai kafin nan ta ƙara yin ciki, duk da ya kasance saboda kullum kullum har da rana ma shi kan yi yake yi. Kishiyar Umma Kati yaranta guda 2 ta samu matsala da mahaifa, wato matsalar mahaifa. Momi ji da Rahama take sosai, ganin yadda su ba su wani samu haihuwa sosai ba, amma fa gashi ita sai haifa musu jikoki take. Abu dama ba a barta a baya ba, yaranta 3, 2 maza 1 mace. Yan Amir na wajen Mama Saude ma sai aurar da su baban nasu yake. Rayuwar dai tana tafiya yanda ake buƙata. Rahama ko ta mallake Abdul, ko motsi ma baya yi akan wani batu wai shi ƙara aure. San matarsa yake kamar mai ƙaunarta yake, kamar mai jinta yake, kamar mai ƙaunarta. Ta yi masa wani mugu mugun illa ne a can cikin ƙarƙashin zuciyarsa. Tana zaune a wajen shakatawar gidan yayin da Little Rahima take gefe da littafin makarantanta tana tilawa. Abba da Anti Zainab da sauran yaran ba sa nan, suna wajen Momi. Little Rahima ɗin ce a gida, san ma ba ta yadda ta yi nesa da Rahama saboda ƙaunar da take nuna mata fiye da sauran yaran. Abdul ya nufi waje yana mai rufe ma Rahama ido ta baya. Ya ce, "My baby, my dear, madubin dubawata, nutsuwata, kwanciyar hankalina, tauraruwata, haske mai haskaka zuciyata, rayuwata, farin cikina, abun kwanciyar hankalina, zumata, na dawo miki da tsaraba mai girma yau." Rahama ta zare hannuwanta daga fuskarta, ta juyo da shi gabanta ya zauna, ta ce, "Ba ni tsarabar, ba na son jan rai." Ya ce, "Sai ki rufe idon ki kamun na baki." Ta rufe, ya sakar mata ke daidai saitin bakinta, kana ya saka mata makullin mota a hannunta. Tana buɗe idonta ta yi arba da makullin mota. Nan farin ciki ya kama ta. Abdul ya tashi da ware hannayensa alamar ta zo ta rungume shi. Aiko cikin sauri ta tashi ta je da gudu gudu ta rungume shi.
Runguma kuwa wacce ma kallo ɗaya zaka mata ka san ma akwai so, kallo ɗaya zaka musu ka san sun shaƙu da junansu a so, kallo ɗaya zaka yi musu ka san ma suna matuƙar ƙaunar juna, kallo ɗaya zaka musu ka san idan suka rabu da juna za a samu matsala mai girma. Ina son ka mijina, ina ƙaunar ka mijina, ina son farin cikin ka, ina son farin ciki da kasancewa ta da kai mijina. Ina gode ma Allah da ya bani kai a matsayin mijina. Ina fatan kai ma mu rayu da kai har ƙarshen rayuwa da kai mijina. Ina son mutuwa da kai mijina. Ina son na ƙara zama matarka a gidan aljanna mijina. Ina roƙon Allah da ya bar ni da kai mijina. Abdul ya ce ina yin ki matata, ina yin ki, ina yin ki, ina ji da ke farin ciki na, ina alfahari da ke uwar ƴaƴata. Dan Allah ki ci gaba da sona da ji da ni har ƙaunata. Kin ji natsuwata? Insha Allah baka da matsala da hakan mijina. Rahama ta faɗa haka da kai masa kiss a kumatu. Little Rahima ta tashi tsaye ta haɗe hannayenta cikin shigar riga da wando, yarinya 'yar shekara 18 yanzu. Ta kalle su ta ce, "Daddy, ina son na san wata irin rayuwa kai da Anti Zainab." Rahama da Abdul suka saki juna da mai da hankalinsu gare ta, suka zuba mata ido. Ta ci gaba da cewa, "Ina nufin waccar antin taka ta watan falon mu wacce kace ka taɓa auren ta, shin ka so ta kamar yadda kake son momina?" Ta kai ƙarshen zancen nata da kallon Rahama wacce take kira da mominta. Abdul ya kalli Rahama dan shi ma bai san da zaman Rahima din a wajen ba. Kana ya dawo da kallonsa gare ta, ya ƙara so gare ta tare da kama hannunta ya ce, "Na so Anti Zainab, mun yi soyayya tsakanina da ita mai tsawo mai kuma tsayawa a rai. Amma dai ba ka son ta kamar yadda kake son momina ko?" Ta faɗi haka ne da saurin katse shi. Ya murmushi da niyyar ba ta amsa, sai Rahama ta amshe zancen da cewa, "Wai me yasa me yake me yasa kike yin wannan tambayar?" Ta ce, "Momi, na yi tambayar ne don ganin ƙaunar da Daddy yake miki ba ta wasa ba ce. Ban taɓa ganin ranar da kuka samu saɓani da shi ba. Na fi ganin ku cikin ƙaunar juna. Sai nake mamakin anya Daddy ya so wata ƴa mace ko a rayuwarsa bayan ke. Sai na fara tunanin Anti Zainab ɗinsa wacce ma kuka ce ita ma uwa ce a gare ita ce uwa a gare ni. Ita ma uwa ce a gare ni kuma ya taɓa aurenta. Sai nake tunanin to wata rayuwa Daddy yayi da ita ga ki kusa da shi. Anya ya so ta yanda ya dace kuwa?" Rahama ta ƙara so gare ta, ita ma ta kama hannuwanta ta ce, "Daddyn ki ya so Anti Zainab fiye da san da kika tashi kika ga yana yi mini." Little Rahima ta yi murmushi da sakar ma Abdul ɗin kiss a kumatu da Rahaman ita ma a kumatun. Sannan ta ɗauki jakarta ta ce da su, "Gaskiya Daddy ka iya soyayya, sannan Momi ke ma gwana ce wajen sace zuciya." Ta faɗi hakan da barin wajen shakatawar. Abdul ya kalli Rahama da sanyin jiki ta ce, "Kar ka damu mijina, idan dai ka ga mai suna Zainab kuka kamu da ƙaunarsa, to don Allah ka auro ta." Little Zainab ce ta shigo wajen shaƙatawa ita ma da gudu tana cewa ta "Momi, kishi kike so Daddy ya miki?" Rahama ta ce, "Eh, amma me sunanki?" Little Zainab ta ce, "Idan kuwa amma mai sunanki?" Little Zainab ta ce, "Idan kuwa haka ne, akwai wata ƙawata da take son daddyn nawa kuma sunan mu ɗaya." Rahama ta harare ta ce, "To ba ƙawarki nake da buƙata ba, ƙawar wata nake da buƙata." Abdul ya tashi da kama hannun Little Zainab ɗin ya ce, "Mu je Mariya, ki nuna min gidansu." Da sauri Rahama ta ce, "Dan Allah kar ki raka shi, ni ba mamanki ce." Abdul ya yi murmushi ya ce, "To mu je kawai, kin ji yarinya ta." Har sun kusa zuwa gate, Little Rahima ta fito ta daka ma Zainab ɗin tsawa ta ce, "Idan kika kai shi babu mu babu ki. Shikenan sai kawar taki ta zama mominki da kuma yayunki." Rahama ta yi murmushi. Little Zainab ta kalli Abdul ta ce, "Daddy, ka ji abin da Anti Rahima ta ce ko?" Abdul ya ce, "Na ji, kar ki damu, zo mu tafi." Ta ce, "Kai dai kai a'a, kai dai ka je Daddy." Abdul ya kalli Rahima ya harare ta ya ce, "Zan yi maganin ku ne." Rahama ta yi dariya da barin wajen. Rahima kuma ta ce, "Allah Daddy, idan ka kama momi ko idan ka kama momi kishiya, sai kullum daren dangi za mu dinga ma kishiya har sai ka ce ta tafi gidansu." Tana faɗin hakan ta koma ciki. Little Zainab ta ɗaga masa gida da cewa da gaske take Daddy. Abdul kenan ya ja yaransa jikinsa. Idan kuka ga yadda yake hira da wasa da su ko kamar wasu sa'anninsa, sai dai duk da haka suna jin tsoronsa sosai, don ma idan suka yi laifi ha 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 ba ƙaramin hukunta su yake ba, musamman ma idan magana akan karatu ne. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Me ya fi taɓa zuciyarki cikin wannan labarin?
Me yafi baki sha'awa cikin wannan labari? Me yafi baki burgewa cikin wannan labari? Me yafi jan hankalinki cikin wannan labari? Me yafi ƙayatar da ke a cikin wannan labari? A nan na ka ƙarshen wannan labari na tantiranci ko karuwanci, wanda zan canza sunansa da halin wasu mutanen ko in ji ta da faɗa. Wato no need ku ji wannan jawaban na marubuciyar, wato na canza sunan labarin. Kamar yadda wasu suka sani, an karanta labarin a can baya da a suna wasu mazan. Wannan yasa akwai sakonnin da ban isar muku a cikin labarin ba na maganganun da na ce zan yi, duba da ba kowa ne zai saurari labarin ba, wato ba kowa zai maimaita ba. Saboda haka sai ce muku sai mu haɗa littafin Ta Faru Ta Kare ci gaban sa da kuma Abdulmajid dan jin yadda al'amura za su ci gaba da kasancewa. Alhamdulillah, anan duka muka dakata ni da ku duka, kuma kun tabbatar da labarin Tantiranci ko Karuwanci ya zo ƙarshe. Allah Ubangiji ya ba mu ikon amfana da abin da ke mai amfani ne a cikin labarin, wanda ko ba mai amfani bane Allah Ubangiji ya kawar da tunaninmu da lissafin mu akan sa, alfarmar Nabiyyu Rahmati Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bijayi Rasulillahi, kika amfani da abin da yake faruwa a cikin labarin nan, wato ta salon kishi, insha Allah zaki farin ciki, farin ciki dawwamammiya. Rayuwa tana tafiya da jarabawa ce, dole ne akwai jarabawa a cikin rayuwa. Wata rana zaka ga ba daidai ba, wato kasancewar ka na ɗan adam dole ne hakan ma makaranta ce, dole sai ka ga kuskure, wato zaka gyara kurenka, wato sai ka ga wani abu ya faru, saboda kullum kullum ranar duniya muna kwana muna tashi ne da a ƙara yin ilimi, ilimin rayuwa. Sai wani abun ya faru da kai ne tukun zaka san da zaman shi a rayuwa, ko da kana jin labari zaka ji kuma zaka ɗauke shi a waiwai. Saboda haka Allah Ubangiji ya shige mana gaba ko mun gode.